Ake amfani da su. Ina fatan an gane. Wannan kuma suna neman a faɗakar ne, akwai wasu 'yan uwa samari waɗanda za su halarci sallar isha'i a masallaci, amma ba za su yi sallar tarawihi ba. Ana idar da isha'i sai su fita su zauna suna ta hira har mutane su yi sallar tarawihi. A gaskiya alkhairi babba ya wuce ku. Duk da sallar tarawihi ba farilla ba ce, amma yana da kyau a yi tare da Imam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallah tare da Imam har aka idar da sallah, za a rubuta masa ladan tsayuwar daren gaba ɗaya. Saboda a yi ƙoƙari a yi sallah tarawihi. Wani ma zai yi zama yana da sakaci, ba zai iya ya yi shi kaɗai ba, to irin wannan su yi a cikin jami'i din yafi. Wannan kuma tana tambaya akan tana da ciki da aka auna aka ce ita da mijinta duka ASAS ne, saboda haka akwai yiwuwan dan zai zama mai sikila, zai yi su zubar? Ba zai yi ku zubar ba. Haramun ne a zubar da ciki don tsoron wani abu irin wannan. Abin da zai sa a zubar da ciki shine idan cikin nan zai zama hatsari ga rayuwarki ke kanki dan. Likitoci amintattu sun tabbatar cewa wannan cikin yanzu idan ya aka bari ya girma, to ke din zai zama dalili zai yi ki rasa rayuwarki. A wannan halin to fifita samar da rayuwanki tabbatacce akan rayuwar jaririn da ba tabbatar ba, shine aka fifita wato rayuwarki sai a zubar da wancan cikin. Amma irin wannan gaskiya a yi hattara. Kuma idan aka samu batun cewa akwai yiwuwar haihuwan ɗa mai sikila wanda aka gwada jini, ko in ce an samu ASAS da aka yi gwaji, to idan har za ku yi, da yawa suna amfani da wannan, yanzu abin ya zama wani abu daban, musamman ana wahalar da malamai da ake kawo musu tambayoyin. Menene hukuncin gwaji kafin aure tukun asali ma? Wannan abu ne ba wajibi ba a asalin, tunda addini bai maganarsa ba a ko'ina. Amma yanzu musibu sun faru, cututtuka sun bayyana. Akwai cutar da idan mutum ya je ya shiga zai zama hatsari ga rayuwarsa har abada, ko kuwa? To saboda haka akwai yiwuwar wanda za a yi alaƙar zamantakewan aure yana ɗauke da wannan, ita bata sani ba, ko tana ɗauke da wannan shi bai sani ba. Ba za a ce haramun da mutum ya yi gwajin HIV wane ne wane ne, a yi gwaji a tabbatar da lafiya ba. Amma idan an zo ana son juna kafin a yi maganan aure, wannan ma in ana so a yi gwajin shi ma ya tabbatar da lafiyansa, ita ma ta yi a tabbatar da lafiyan, sannan a ci gaba da maganan aure. Amma sai da aka bari an zo an zauna za a yi aure, aure saura kwana 3 ko kwana 2, wai da ya je ya gwada wai shi ma AS, shi ta ma AS, saboda haka shi ya ce ba za a yi auren ba, a ita ta ce sai an yi, ita ta ce ba za a yi ba, shi ya ce sai an yi. Wasu ma suna yin ƙarya suna fakewa don ba sa so auren, su je su fake da wannan cutan. Cutan nan fa ba gudu ba ne zai kare ka, Allah ne in ya kare ka zaka karu. Amma kada mutane su yi ganganci na shigar da kansu cikin hatsari. Wala tulqu bi aidikum ila ta ne aka zo aka yi duk wannan shekarun ba ku yi gwajin ba, sai yanzu kuka yi gwaji, kuma da kuka tabbatar da wannan sai ku ce wannan zai zama mai kaza. Ai ba kuke halittan ba, Allah ne mai yi. Allah da ya ba ku wa'ancan ku su ba zai kuɓutar da wannan din ba. Ku bari in ya zo sannan in akwai, in babu, in za ku yi wani abu zuwa gaba, wannan ya saura gare ku.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allahu jallat qudratuhu yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku waɗanda suka yi imani da kaɗaituwan Allah da manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, anfiqu, ku ciyar, min tayyibati ma kasabtum, daga dadaddun ababen da kuka tsororeta kuka samar, abin da kuka nema na arziki, in kuka sa tashi ciyarwa, ku ciyar daga mafi kyawu. At-tayyibat ɗin nan ana faɗin sa ga abin da yake halal, kuma ana faɗin sa ga abu wanda yake mai kyawu. Al-Barra bin Azib radiyallahu anhu yake cewa wannan ayar ta sauka ne akan Ansarawa radiyallahu anhum, da yake su ma'abota wato dabino ne. To kuma akwai musulmai sahabbai waɗanda suke Ahlus suffa, su waɗanda ba wani aiki ne suke yi ba, suna zaune, in an tashi jihadi su je su yi jihadi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai waɗannan ma'abota dabinon in sun tashi zuwa masallaci, sai mutum ya ɗauki reshe, ya sare reshe na itacen dabinon nan, sai ya zo ya rataya a ƙofar masallaci. Wannan mai zo ya rataya a ƙofar masallaci yana lilo. To Ahlus suffa nan sai su tashi su kada, sai ya zube su kama suna ci. To ana haka sai aka samu wasu kuma irin wanda ya yankwane, irin wanda ya ɓaci ɗin nan, to irin wannan su kuma suke kawowa, maimakon su bari sai to wannan mara kyan bari mu kaiwa wannan mabukatan. Wasu da gaske masu kyawun suke kawowa, wasu kuma mara kyawun suke kawowa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan bai yi magana ba, sai Allah maɗaukaki ya tarbiyyantar da su akan abin da ya kamata su yi. To da Allah maɗaukaki ya saukar da aya, sai ke kiransu da sunan imani: ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu, ku ciyar, min tayyibati ma kasabtum, cikin masu kyawun abin da kuka amfana da shi, ma'ana kuka samar. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa amarahumullahu ta'ala bil infaqi min atyabil mali wa ajwadihi wa anfasihi. Allah maɗaukaki ya umarce su da su ciyar daga dukiyansu wanda ya fi tsarkakuwa, ya fi kyawu, kuma ya fi daraja, a ciyar daga wannan. Saboda me? Saboda wanda kake bashin shine Allah. Ka bar ganin wanda zaka baiwa mabukacin, me yasa zaka bashi ne? Don ka imani da Allah, don kana neman sakayya daga Allah. Sannan kuma idan da kai ne mabukacin, shin zaka ji daɗi a baka wannan mara kyawu? Ba za ka so ba. To me yasa zaka baiwa ƴan uwanka don ba su da shi abu mara kyawu? Wannan anfiqu min tayyibati ma kasabtum din na malamai sun yi magana mai faɗi cewa shin wannan ana magana ne akan zakka wajiba ko kuma sadaka tatawwu'i? Wasu suka ce zakka wajiba ce, da yawa kuma sun tafi akan dukkan su sun shiga. Wannan kuma shine magana mafi ƙarfi. Zakka wajibi in mutum zai cire zakkan dabbobi da zakkar noma, kayan abinci, kar mutum ya yi noma ya ba da wato zakka daga wanda yake haɗe da kaikayi da wasu menene, ko wanda idon bai yi kyawu sosai ba, shi ya ɗebi mai kyawu. Wannan gonar idon ya yi manya-manya, wancan gonar idon ya yi ƙanana, ko kuma wurin bai samu ruwa sosai ba, sai ya bayar daga inda bai samu ruwa sosai ba. Ko kuma wannan dabbobin ƙosassu ne, sai ya ware ramammu da masu gudawa da masu mara lafiya, sai ya ce zai ba da zakka a ciki. A'a, ya zamanto khairul umuri awsatuha, a ɗauka daga tsaka-tsaki, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh, iyyaka wa kara'imu amwalihim. Yayin da za a cire zakka, kar a dinga zuwa ana ɗiba daga manya-manya, bujimi wanda yake shine uban garke, ko wanda yake uwar garke wacce take da 'ya'ya a ciki da sauransu, ba nan ba, tsaka-tsaki, ba manya sosai ba, ba ƙanana sosai ba. Saboda haka Allah ya kwaɗaita da mu anfiqu, ku ciyar. Ciyarwa na da ɗimbin lada a wajen Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ya ce ko? Kuma ayoyin da suke ciyarwa, suke bayani akan ciyarwa suna da yawa a cikin sunan Alqur'ani. Kuma wanda yake ciyarwa zai ciyar ne don Allah. Shi yasa Allah ya ce innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yayin da mutum zai ciyar, ya dubi Allah cikin abin da zai bayar. In kace zaka ba da 10, mai yiwa wannan goman da ka bayar shine ƙarshen rayuwarka a duniya, shi zaka tar shine ƙarshen sadakanka. Sai ka ce kai, yanzu zaka yadda ka ba da 10 ka bar 90 a gada? Sai ka ba da 20 ko 30. Kaga in sun yi ma don kansu, in ba su yi ma kai ka riga kai wa kanka. Sannan kuma ayar tana nuna mana anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Duk lokacin da mutum zai yi sadaka, na farko ya yi sadaka abin da yake halaliyansa ne, ba a karɓan sadakan haramun. Ko inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah bai ya karɓan sadakan haramun. A ce kai kana ba da kuɗin ruwa ko kana karɓan kuɗin ruwa, ka ce da shi zaka ciyar, Ko kana da gidan haya na giya ko gidan karuwai, ka ce da shi zaka ciyar. Ko kuma kai dan damfara ne 419, ka ce a ciki zaka ciyar. Ko mai karɓar rashawa ne, a ce da shi zaka ciyar. Ko mai wawuran kuɗin gwamnati ne, a ce da shi zaka ciyar. Wannan duka ba hakokinka ba ne. Ko kai mai tauye mudu ne a kasuwa, aikinka kenan ka dinga damfaran mutane wajen sayar da kaya, a saya a babban mudu, a sayar a ƙananan mudu, sannan ka ce kuma da shi zaka ciyar. Allah ba zai karɓa ba, kana yaudaran kanka ne. Duk wanda ya nemi dukiya ta hanyar haramun yayi sadaka, Allah ba zai karɓa ba. Annabi ne alaihi salatu wassalam ya faɗa, ga nasin aya kuma: anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Tayyiba ɗin nan ta ɗauki mai kyawu, ta ɗauki halal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi, hadisin da ke magana akan wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib ɗin nan, man anfaqa ko bi'adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa at-tayyiba fa inna Allaha yataqabbaluha bi yamini. Wato in ka yi sadaka daidai da dabino inda dukiyar halal ne, Allah zai karɓa da hannunsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya girmar da shi kamar yadda ɗayan ku zai girmar da ɗan dabbansa haka, ko ɗan akuya ko ɗan raƙumi ko ɗan tinkiya wane ne, haka zai girma sadakan ya zama kamar dutse. Amma ta ina? Ta hanyar halal ka samu dukiyar kuma ka yi sadakan saboda neman yardan Allah. Sannan kuma ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum, al-kasbu tayyib kenan ana neman mu yi sana'a, kai noma, kai kasuwanci. Ba a so rago, babu musulmi rago, amma mun ɗau ragonci shine aiki. Sau da yawa wannan malamin mu Sheikh Muhammad Sani Yahaya yana faɗakarwa, yana kwaɗaitarwa kullum. Wani lokaci ana nuna shi a cikin gona, kwaɗayin jama'a mu tashi mai noma. Noma ba Hausa ya ce shine mai tushen arziki. Yanzu duk zagayen duniya ka je ka yi, a mai tafiya China ne, tafiya ina ne, waye, duk hanyoyin arziki ne, amma noma ɗin nan fa shine tushen arziki. Da shi aka san iyaye, kuma asarar ta ba yawa, ba yadda za a yi mai noma ya faɗi, yana da riba. Ko dai ka samu ninkin ba ninkin abin da ka nome, ko ka samu kamar shi, ko ka samu ƙasa da shi, ko ka tashi a tutan zero a cikin amfanin gonar, amma a wajen Allah kana da lada. Don duk ƙwarin da ya ci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ne gare ka. Gara ce ta ci, a wani fara ne, wani tsuntsu ne, ko waye, ko kuma irin gulli ne kai, ko mangoro ko gwaiba a gadinanka, wani yana wucewa ya ji yunwa ya gutsara ya ci, sadaka. Saboda haka mu yi noma. Ni kam na share gona, ina jiran Allah ya kawo ruwa. Bana zan shiga insha Allah. A dage a yi sana'a. Mai kasuwanci ya yi kasuwanci, kar ka raina jari. Da yawa muna da rainin jari, ba wai raina jarin ba ne, rashin iya kasuwancin ne. Kasuwanci ilimi ne, yadda kuke gani 'yan kasuwa suna da yawan nan, da yawa sun koya a yau da gobe, amma waɗanda ba su koya ba za ka ga firit sun fita a kasuwancin. Kamar aji ne, wanda ya shiga karatu mai juriya da haƙuri ne zai yi karatu, wanda bai da haƙuri zai gudu ya bar ajin. To kasuwancin da kake gani ana yi ɗin yana buƙatar haƙuri. Abin da zaka saya, nawa zaka saya, nawa zaka sayar, ka ƙirga da abin da ka kashe dalilin wannan, in na kuɗin haya ne, in na mota ne, abin da za a ci a wajen, duk zaka ƙirga sannan ka ɗaura riban ka akai, ko kuwa? Sannan yana buƙatar haƙuri. In dai ka samu ka ci ka ɗan koshin nan, ka yi haƙuri, kar ka yi saurin ka ce sai ka yi ɗinki. Amma mutum yanzu ka fara jari, kai ne fa mai kuɗin, ka sa mutum ya zauna ya sayar ma kaya, shikenan ɗan lokaci kawai sai ka ga ya sa wani shadda ƙato, abin da kai mai gidan ma kana tsoron sawa, kai kana lallabawa. In ka zo ma ka ɗan ji kwaɗayin ka, ka ci ɗan mandawanka ka tura da ruwa, shi tsire zai ce a sa masa sinke biyu. Wata ta zo ta yi masa dariya ya bata kuɗin recharge card, kawai sai ka ga shago na ramewa. Ba iya kasuwanci ba. Kasuwanci akwai albarka ciki inda za a yi adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kasuwanci, mai saye da sayarwa, in yayi gaskiya Allah zai sa masa albarka. Albayyani bil khiyari ba, a cikin hadisi ya ce fa in sadaqa wa baina burika lahuma bi bai'ihima. In suka yi gaskiya suka bayyana halin da kayan ke ciki, Allah zai sa masa albarka. Haka wanda zai sayi kaya da sauƙi ya sayar da sauƙi, shi ma Allah zai sa masa albarka. Mai sana'a, mai aiki, kowa ya yi, kar mu raina.
Amma yaushe Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, mutum kullum za ka gan shi gindin bishiya, a bakin shago, akan benci, tun da safe har yamma. Wani bacci ake a gida. Gyatumarka za ta zo ta yi aiki, ta ɗau albashi, ta zo ta dafa abinci ta baka. Kai ka yi shekara 25, 30, har yanzu kana kwance. Wani irin ɗa ne wannan? Babanka har yanzu sai ya wahala, ga ka nan shekaranka 20, sai satan takalmi a masallaci. Jiya jiya, shekaran jiya kai, an saci takalmi sun kai 9 a wannan masallacin. Allah ya isarwa masu takalman nan. Kuma 'yan agaji da sauran jami'an tsaro ku ido, duk wanda aka kama shi da takalmi a aje shi, jama'a su fita suna kallon shi, ana tsine masa albarka cikin Ramadana da azumi a bakin su. Wannan kadai ya ishe shi. Kuma Allah ya isarwa masu takalman nan a masallacin Allah. Ba rashin aiki ba ne, ba ragwanci ba ne. Bakin kasuwa ka je, yaran da ba su yi ka ba, ba su kai ka ba, wasu sun zauna, wani yana kasa albasansa, wani yana yawo da ashanansa. Albarka daga Allah ne. Ka duba irin su marigayi su Alhaji Tijani Baluri, su Alhaji Bakar Baluri, ba kuna jin sunayensu ba? Ba kuna ganin athar na ayyukan alkhairi da suka yi ba? Da me suka fara kasuwancin? Wani ashana ya ɗauka yana talla, wani batiri irin mai haɗa bibbiyun nan ya ɗauka yana yawo da cikin anguwa. A lokacin in sun zauna sun ci tsiri za su yi kasuwancin? Haka za a yi haƙuri, yau da gobe sai Allah ya sa albarka. Gashi nan mun hayayyafa, Allah ya ba mu ƴaƴa, masha Allah, yara sai tashi suke yi. Ka duba cikin masallacin nan, masu hula ne kaɗan, ko kuwa? Yawanci samari ne. Kaga da dukkanmu mun tashi muna yin gwargwadon abin da za mu iya, da sai dai mu ciyar. Ka duba ƙasar China mana. China su aiki suka sa gaba, yau suna ciyar da kansu, suna ciyar da duniya. A duniya ba wanda ya fi su yawa. Mu Allah bai ba mu arzikin ba ne? Muna da arzikin filin noma, muna da arziki na hanyar kasuwanci. Ma'adinai wannan ba za mu iya tabawa ba, tun daga shi nan ana ta kokowa a kai. Gonan ma yaushe muka fara noma? Duk an bi an hana mu, don a ci mutuncin mu, a lalatar da al'ummar mu, shi yasa ake hanawa. To mu kuma mu nuna musu ba mu yadda ba, sai mun dage. Samari su kama noma, su kama sana'a, da haka za mu ciyar da al'ummar mu gaba. Gashi Allah yana kwaɗaita ba, anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Kai ne zaka nema sannan Allah ya baka. Abin da kuka nema kuka samu, Allah ya ce. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma abin da muka tsirar muku daga cikin ƙasa, muka fitar muku daga cikin ƙasa. Akhrajna lakum min al-ard ɗin nan, duk wani abu da yake fita a cikin ƙasa ya shiga ciki. A hubub ne, thimar ne na abin nan, ƴaƴan itatuwa ne, a'a, akhrajna lakum min al-ardi rikaz ne, kunuz ne, gwalagwalai, zinarai, azurfa, wane ne, ko kuma dai dafnin jahiliya ɗin nan, rikaz, ko irin wannan ne. Kawai ka je daji kana wani tononka, sai ka ga tukunya da ka cire gwalagwalai ne a ciki, a cike kyaf. Shikenan ka raba kashi biyar, ka ba da ɗayan fi sabilillah, guda hudun nan naka ne. To amma a ina ne wurin? In gonar mutum ne, ta yiwu shi ne ya binne, ko kuwa in ka sayi a wajen mutum ne, ka tambaye shi, shin akwai wani abin da ya ajiye ne a gonar? In ya ce ba nashi ba ne, ka bincika ba mai shi, naka ne, Allah ne baka. Malamai sun bambanta tsakanin mutum ya tsinci abu a ƙasar garin musulmai da ƙasar garin da ba na musulmai ba. Na ba na musulmai ba ne, ƙasar abin nan muharibin ne ko ƙasa haka ba mutane, wannan arziki ne Allah ya kora maka, zaka ba da khumusi. Amma in a ƙasar musulmai ne, to wannan zaka bincika ko akwai wanda ya binne. Na ji wani da ya je haushin 'ya'yansa ko ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya, ya je daji ya tona ya binne, ya zo ya zauna, wai shi ya mutu su kuma kar su gada, tunda sun ɓata masa rai. Wannan kuskure ne. Ko sun ɓata maka rai, Allah ne ba da gado. Maimakon haka ka yi sadaka mana, ka yi aikin alkhairi mana, wanda ladan zai isa gare ka. ‘Yan uwa, mu tashi mu yi aiki, mu yi noma. Allah ya ce daga abin da muka cire muku daga cikin ƙasa.
Wannan abin da zakka take wajaba a kai shine wato ababin farko. In zakka ta wajaba ka cire. A nawa zakka zai wajaba? Zakka za ta wajaba ne idan abin ya kai nisabi. Nisabin kuma shine khamsu ausuki ko? Wato muna da mudunnabi 2,200 ko daram 300. Wannan shine abin da yake kai nisabi na zakka. In ya kai a cire, in bai kai ba to kai sadaka na ku'i ba na wajibi ba. Wasu malaman sun tafi akan cewa tunda Allah ya ce mimma akhrajna lakum min al-ardi, har sun sa ma duk wani abin da mai ke fita a cikin ƙasa ana ba da zakansa. Amma wannan ba shine magana akan mazhab ba. Kamar a ce kankana, gulli, waye, kaga duk daga cikin ƙasa suke fita, amma su wannan babu zakka. Abin da za a yi zakka shine kullu ma yuqtatu wa yudakhar, duk wani abin da zai zama abinci kuma zai aji, zai zauna, za a busar ya zauna da sunan abinci, a dinga ci ana rayuwa a kai, to wannan akwai zakka a ciki. Sai Allah ya ce wala yatayammamul khabitha minhu tunfikun walastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Wala tayammamul khabitha, to kada ku nufi wanda yake mummuna, al khabith mara kyawu, kada ku nufi. At-tayammum shine al-qasdu, tayammum lughatan al-qasdu ba, tahara istilahan shine tahara turabiyya. To kada ka nufi abin da yake ba mai kyawu ba, ka ce da shi zaka ciyar. Ma'ana ka yi noma ko kana da dabbobi ko kana da abin da kake so ka yi sadaka, ga masu kyawu ga mara kyawu, in ka tashi sadakan sai ka ce bari in ba da daga mara kyawun. Wannan shine tayammum. Ka nufi mara kyawun ka je ka ɗauka ka ciyar daga ciki, haramun ne. Allah bai ya son haka, babu lada ciki. In kana so ka bayar daga mai kyawun da kake so, sai Allah baka lada. Minhu tunfiqun, daga ciki ku ce za ku je ku ciyar, kada ku yi haka. Walastum bi akhidihi, ku ba ku za ku yadda ku karɓi wannan mara kyawun ba in aka baku. In kai ne za a baka, baka so ka karɓa, to me yasa zaka baiwa wani? Wani din fa wani abin in aka bashi kamar shara ne aka bashi ya je ya zubar, don shi ba zai masa amfani ba. Yanzu ko riga zaka baiwa mutum, sai ka duba daga cikin rigunanka, ko wanda dai ka dan sa su ya dan jima dai, ba dai wanda sun faffashe ba, ko wanda shi ma zai dan sa dai ya dan raka shi, wannan yana da kyau ka bayar. Amma don muka ce jama'a ku taimaka wa firzunoni da tufafi, sai ga mutum ya kawo wando, wannan gwiwar ta fashe, bayan nan duk a fashe, nan hannu ya fashe. Su ma mutane ne kamar kai. Yanzu za ka so a ce in kai ne a gidan prison ɗin a kai maka irin wannan kaya ka sa? Ba za ka so ba. Amilin nasa bima tuhibbu an yu'amiluka bi. Kai mu'amalance mutane da irin abin da kake so su mu'amalance ka. Kada ka nufi mara kyawu. Ko abinci za ka bayar sadaka, abinci kar a bari sai an ci an bari, kuda sun taru sun yi yawo ya bushe, sai an zo za a wanke, to a ɗauka kai wa almajirai. Haba da Allah, idan ana so a bai wa almajirai, ko dai a ware musu tun farko, ko kuma a ci in ya rage sai a rufe a kai musu, ko in sun zo a basu. Amma a bari sai ya lalace ya zama abin kyama, almajiri da yake ba gata a ce za a bashi, a'a, a bashi abin da yake mai kyawu. Allah ya ji kan rai. A Sheikh Muhammad Abbaji rahimahullah ya ce irin wannan almajirin in ya karɓi abincin ka din, kai ya taimakawa ba kai ka taimaka masa ba. Don in ya ki karɓa za ka zubar, ko kuwa in ka zubar kayi almubazzaranci, ya kare ka daga zubarwan, to shine ya taimaka maka. To mu zamanto masu taimakawa kawunan mu. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Ba za ku karɓa ba sai in kun rintsa ido. Igmad shine ghamdul ayn, wato ba za ku yarba sai dai kawai ta fuskar Musa yafewa dai, akwai tasahuli. To bari dai in karɓa, amma dai ba dai abin da ake so ba. In ba irin wannan ba, in dai da gaske zaka karɓa mai kyawu ne, ba za ka yi ka karɓa ba. To kai kar ka ba da daga irin wannan abin. In za ka bayar, ka bayar daga mai kyawu. Allah ya saka wasu bayan Allah da alkhairi. Abin da suke ci shi suke sadaka, abin da suke ci suke bayarwa, abin da suke sawa shi suke bayarwa. Wani dan uwa kwanan nan, yau bai wuce kwana 4 ba ina jin, ya zo min bayan na tashi daga tafsiri, ina jin kusan ƙarfe 10. Ya zo ya ce yana so ya nuna min wani abu. Da ya buɗe bayan motarsa, kaya ne na marayu da ya ɗinka, shadda shadda, a turame turame, wanda ya ɗinka ya rubuta sunayen marayun da zai baiwa, wannan wannan wannan, samari, yara maza da mata, gashi nan duk sabbi ne, ko ƴaƴansa irin wannan suke sawa. To wannan shine sadaka. Wani kuma zai dafa abinci mai kyawu a gidansa, sai ya kawo masallaci, sai ya kai anguwa, Ya kai makaranta, ya bai wa mutane su yi buɗe baki. Wannan shine sadaka. Wani kuma mint ɗin kuɗin ne zai kawo, kamar wani ɗan uwa da ya kawo ya ce a bai wa 'yan agaji da suke tsayawa a nan, ya kawo kuɗi ya ce a ba su su ma su shiga mota, ya ba su 500,000. Allah ya saka mishi da alkhairi. Bara ma ya bayar, bana ma gashi ya zo ya bayar, Allah ya saka mishi da alkhairi. To haka ake so ka ba da mai kyawu. In za ka gina masallaci ka buga da blok ne injin, amma ka ce tunda masallaci ne blok din hannu kana kamawa rabi a ƙasa rabi a hannunka. An zo an yi kafet na masallaci ba mai kyawu ba, duk in mutane sun yi sallah sun zauna duk gashi zai tashi a jikinsu, amma kafet ɗin gidanka Chinese kafet ne ko Turkiya ne? A'a, abin da kai ba ka so a yi ma kada ka yi, ka yi mai kyawu. Allah yana so, inna Allah yuhibbu min al-'abdi idha 'amila 'amalan an yutqina. In za ka yi abu ka yi mai kyawu, Allah yana son mai kyawu. A ko meye, ko sana'a ko menene, in za mu yi mai kyawu, in mun yi mai kyawun fa kanmu muka yi wa, ko kuwa? Ka duba gine-gine da gwamnati take yi na shekaru aro-aro. Akwai ginin da gwamnati ta yi shekara 40, 50, 60 har yau tana tsaye. Amma akwai ginin da aka yi bai wuce shekara 5 ko 10 ba, sai ka ga ginin ya ruguje. Ko kuwa? Me yasa? Don ba a yi itikanin aikin ba. An ba wa mutum kwangila ya je abin da yake so, amma inda gidansa zai gina zai zo ya tsaya a kai, nan rodi bai isa ba, nan kaza bai isa ba, nan yayi biyan, nan ai kaza. Amma tun da gwamnati ta baka ka je ka yi, kuma 'ya'yan mutane ne za su zauna a ciki, ba ruwanka. In an ce ka je ka yi kwangilan magani zuwa asibiti, ga kamfani mai kyawu masu yin janun magani na ƙwarai, ba za ka je can ba, sai wajen fake fake jabu jabun magani. Wani ma ya yi expire a canza date ɗin. Me yasa? Kai dai kuɗinka ka sani, mutane za su rayu su mutu, ba ruwanka ba. Wannan ba aiki mai imani ba ne. Kai yanzu in kai za a kawo wannan maganin za ka yadda? Ba za ka yadda ba. In ma ka ji kunya ka karɓan, an juya baya za ka zubar. To me yasa kai za ka yi wa wasu? Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Ma'ana dai, ya ku wanda suka yi imani, ku ciyar daga mafi kyawun abin da Allah ya baku mai daraja. Kada ku je kuna zaɓen abin da yake mara kyawu, wanda shi ne za ku zo kuna bayarwa. In ku ne za a baku wannan abin ta fuskar kyauta ko ta fuskar saya, ba za ku karɓa ba, sai dai kawai ku dai dan rufe ido dai kuna karɓa dai, karin wanda zai baku din ya ji ba daɗi, amma in ba haka ba, ba za ku karɓa ba. To wannan ba daidai ba ne. Wa alamu, Allah madaukake ce ku sani ya ku bayi, anna Allah ganiyun hamid. Allah madaukake shi mawadaci ne subhanahu wa ta'ala gabarin duk sadakan da za ku yi. In an ce ka yi sadaka za ka ba da mara kyawu, wallahi ko baka bayar ba baka rage Allah ba. Kuma wanda ka hana shi ɗin nan, in kai baka bashi ba, Allah zai sa wani ya bashi. To in za ka bayar ka ba da mai kyau don kanka, wai in ka mai kyau don kanka, in kai mara kyawun ma don kanka. Ko hamidun subhanahu wa ta'ala, shi abin godiya ne, almustahiqqu lil hamdil haqiqi, shine wanda yafi cancantan dukkan godiya, domin subhanahu wa ta'ala shine an-mun'imul haqiqi awwalan wa akhira, shine mai ba da ni'ima na haƙiƙa farko da ƙarshe. Duk wani abu da ka samu daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wani abin da ka san ni'ima ne daga Allah ne. Kowa yayi maka, Allah ne yayi shi, yayi ka, kuma ya sa shi yayi maka. Idan Allah bai yi ka ba, waye zai yi ma? Idan Allah bai bashi ba, ta ina zaka samu? In Allah bai sa shi ya baka ba, ta ina zai baka? Saboda haka duk abin da ka samu ka yadda daga Allah ne. Allah subhanahu shi abin godiya ne. Allah madaukake ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shi fa shaydan, wannan shaytani ne da muke ji, ya'idukum al-faqra, yana muku wa'adin talauci. Mun san dai shaydan ko? Muna jin shi. Allah yana gaya mana. Mun san shi, ma'ana sani na kwatancensa da Qur'ani yayi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakun min ashabis sa'ir. Shi makiyin ku ne, ku riƙe shi makiyi. Kuma ya rantse a gaban Allah, fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina. Na rantse da buwayarka sai na batar da su gaba ɗaya. Allah yake gayawa fa, shaydan bai da kunya, bai da kunya wallahi. Allah yake gayawa haka, kana jin zai saurara maka? Kar ka ɗauke shi masoyi, maƙiyinka ne na gaske. Kuma ka ji kana da maƙiyi a kullum kowane lokaci, ka zama kana azkar, kana tasbihi, kana lura da abin da kake yi. Kar ka ce a tunda ni musulmi ne na imani shikenan, kai ta duniyarka, shi kuma ya je zamar da kai ta wani gefe ya aje ka a wajen musuluncin, kai kuma ka ɗauka kana ciki. Da yawa mutane ya yi musu haka. To Allah madaukake ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shi fa shaydan yana muku wa'adin talauci ne.
Menene wa'adin talauci da shaidan yake yi? Shine wato yayin da ka tashi zaka yi sadaka, zaka yi aikin alkhairi, shikenan sai ya zo maka ta nan ya ce ai wannan in ka ce zaka ba da 10, sai ce wannan fa kana ganin shi kamar bai da shi, yana da shi fa, da ma ko 5 ka bashi. Eh, ai wani ma zai zo, kaga in ka bashi 5, wani in ya zo sai ka ba da 5 ɗin. Ka san akwai abubuwa, akwai bukatu, sai dinga zayyana maka ko ya'idukum al-faqra, ka ji tsoron talauci. Saboda haka in ka tashi sadaka ba zai barka ka ba da mai kyawu ba. Ya ka cire dukiyar zakka, mutumin da yana da misali kana da mallakan naira biliyan 1, biliyan 1 in kana da shi, zakkanka nawa ne? Miliyan 25, miliyan 25 shine zakka na biliyan 1, ko? Ko ba haka ba ne? Eh? Eh, 2.5 shine. To.
Okay, 5 times 1,000 now.
Kowane miliyan 100, 25,000, a 250,000. Kowane biliyan 1, miliyan 25. Ba mu da shi amma akwai lissafi. To, yanzu mutumin da yake da biliyan 1 in ya cire zakar miliyan 25, to yayin da ya cire zai aje, shaidan sai zai zayyana masa. To kaga ana ganin kai ne danginka bukatu na aure, wani zai ce yana neman zakka, wani ya ce bai da kaza, wani ya ce bai da kaza. To kar ka ba da wannan zakkar da ka dan cire yanzu, ka ba da miliyan 10 ko 15 a san dai ka cire, sauran ka ajiye don bukatun yau da gobe. Kaga sai ajiye. Akwai wani ma da yake ce mun ya cire zakka ya ajiye a daure a cikin kuɗinsa ɗin, kawai sai igiyar ta tsinke ta haɗu da sauran kuɗinsa ɗin, ya kasa ganewa. To ba wai kuɗinsa ɗin ne kasa ganewa ba, zakkan ne kasa ganewa. To kaga shaiɗan yana mana alkawarin talauci, yana sa maka waswasi a zuciya. Yayin da ka tashi yin aikin alkhairi to kar ka tsaya. Akwai malaminmu da yake gaya mana, Allah yarhamu, wani ne ya cire zakan abin nan shanu a garkensa, aka ƙirga aka cire, aka ƙirga aka cire, ga na zakkan ga nashin. Sai idan ya kalli na zakkan sai ga sun zama ƙosassu, in ya kalli nashin sai ga sun zama ramammu. Yana kallo kawai yayi yayi sai ce kai, shaidan zai masa wasan, maza a cire zakkan nan, a kora su a cire, aka kore su aka cire. Kaga in ba haka ba zai ce to shi ma sun zo sun cakuri ya kasa ganewa. Allah shi kiyaye. To ƴan uwa, ko da kaɗan ne kake da shi, karka ce ai kaɗan ne, ka bayar. Kuma karka ce ban yi niyya ba. Muna da wani hali, yayin da mabukaci ya zo yana da buƙata, kai sai ka ce a'a yanzu ba kai niyyan sadaka ba, saboda haka ba za ka yi ba. A'a, ba niyyan kaɗin za ka duba ba, buƙatar mabukacin za ka duba. Sannan kuma kar ka yi mamaki lokacin da mabukacin nan ya zo ya tsaya gabanka, Allah ne ya turo shi don ya jarraba ka. Mai yiwuwa ya buɗe ƙofar ansa addu'a, da za ka ba shi ya yi addu'a an riga an gama. Saboda haka karkare na wanda za ka baiwa abu, kuma karkare na addu'ar da za ta fita a bakin shi. Wallahi da yawa muna tafiya ne a addu'ar bayin Allah, wanda baka yi tsammani ba zai maka addu'a, Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Saboda haka kar mu raina, ba wai sai iyaye ko sai wasu malamai ko waye ba, ko wane ne, in dai mabukaci ya tsaya gaban ka, ka duba in akwai hali ka bashi. In abun ya danne ka, ya idukum alfaqra yayi ƙarfi, to kar ya hana ka qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Allah madaukake ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, yana muku alƙawarin talauci, Allah kuma yana muku alƙawarin wadata. Ko wa ya'murukum bil fahsha, yana muku alƙawari, yana umurtan ku da aikata alfasha. Ya'murukum bil fahsha, a nan malamai suka ce wato duk wani alfasha, alma'asi, alghaba'ir sun shiga a ciki. Alkalbi yake cewa alfasha a wasu wurare yawanci zina shine kan gaba.
Yace amma a nan ana nufin wato sabon Allah, mutum ya zamanto ya ƙi bin umarnin Allah, ya bi shawarar shaiɗan wajen aikata shaiɗan abin da shaiɗan yake so, wannan alfasha ta shiga ciki. Amma dai alfasha duk wani abu wanda yake kabira min alkaba'ir sun shiga ciki. Akbahuha, mafi girman zunubi shine yi wa Allah tarayya. Sannan kuma mutum yayi zina da matar makocinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yayi zina sau 10 a gefe ya fi sauƙi akan yayi zina da matar makocinsa. Ba wai zinan yayi sauƙi ba ne, amma hakkin makotaka din girman sa ake so a nuna mana a wannan babin. Sannan ga kuma cin dukiyar riba, ita ma tana daga cikin alfahasha. Mutum yayi zina da gyatumarsa ya fi sauƙi ha akan kai, wato ma ya fi hakan in mutum yana cin dukiyar riba. To kaga musibin suna da yawa. To wannan duk suna cikin alfahasha. Wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah kuma yana muku alƙawarin gafara daga gare shi da kuma wato alkhairin da yake tanada muku da falalansa. Shine kamar yadda aikin alkhairi na kankare aikin sharri, to sharri kuma in yayi yawa zai tafi da alkhairi. Allah madaukake ce innal hasanat yudhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka na tafiyar da mara kyawun ko. To kar mutum yayi ganganci, ƙarancin ayyukan alkhairi da kuma yawan aikin sharri zai samu mutum ne idan barnarsa ta yi yawa. Ko da kana aikin alkhairin, idan sharrinka yana da yawa, alfashanka na da yawa, wannan munanan ayyukan suna kona kewan ayyuka din. Saboda haka mai hatara daga wannan. Shine Allah madaukake yake cewa wallahu go ya'idukum minhum maghfiratan wa fadla wallahu wasi'un. Allah madaukake shi mai yalwa ne, sannan kuma alimun masani ne. Wasi'un wajen wadatar da ku, yana da yalwa, komai nashi yana da yalwa. Saboda haka kada ka ji tsoron talaucin da shedan yake maka alƙawari. In hakki ne na Allah wajibi ka cire, in taimakon bayin Allah ne kana da hali ka taimaka don kai maka samu ribar ka. Alimun kuma Allah masani ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a hadisin Abi Hurairah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu ranar da mutane za su wayi gari face mala'iku suna sauka. Ɗaya na cewa Allah ka baiwa wanda yake ciyarwa, Allah ka mayar masa. Ɗaya kuma zai ce Allah ka halakar da na wanda bai ciyarwa. Kaga akwai musiba. Saboda haka marowaci yana cikin hatsari. Duk wanda yake rawan abin da Allah ya bashi yayi wa Allah mummunan zato. Kuma ana tsoron kar Allah ya jarrabe ka da ƙwace wannan abin da ya baka, domin kai wakilin Allah ne cikin dukiyarsa. In ka yi abin da yake so zai bar maka, in ka ki kuma yana iya karɓa ya mayar wanda zai yi. Na'am.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah madaukake ce yu'ti hikmata man yasha, yana ba da hikima ga wanda ya so. Ma'ana hikima a nan wasu malaman suka ce ilimi, wasu suka ce fahimta, wasu suka ce tadabburin alqur'ani. Mutum ya karanta alqur'ani yayi tadabburi ya fahimta, wannan hikima ce. Wasu kuma ce a wannan ayar tana tare da ayar da ta wuce. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء. Yana ba da hikima ga wanda ya so, hikimar sanin wane ne shaidan, wane ne makiyinka, ya za ka yi ka kuɓuta daga sharrinsa, ya za ka karibance shi da ayyuka na alkhairi, ya za ka karibance shi daga wato ta wajen rage barna da sabon Allah. Wannan yana daga cikin hikima. Ba wai hikima bace mutum ya zama ya iya magana, ba hikima bace ka zama kana da lugha ko kana da wasu fasaha na tsara wasu kasidu ko wani abu, ba wannan ba ne. Hikima shine aje abu a inda ya dace. To wannan kuma zai faru ne ga wanda Allah ya bashi ilimi da imani, ya san ya zai yi kiyaye dokar Allah, ya bi umarnin Allah. Wasu kuma suka ce hikima a nan shine sunna. Duk malamai sun faɗa, wasu ce fahimtar Qur'ani, wasu suka ce fahimtar fikihu ne. Malam ya ce wa hadhihi al-aqwalu kulluha qaribun ba'daha min ba'd. Kaji ba? Wayannan magana duka sashi na kusa da sashi. Saboda haka hikima dai wato abu ne wanda asalin an ɗauka ne daga al-ihkam wa huwa al-itqan, wato kula da abu, kiyaye abu, yi abu daidai, ko wajen magana ko wajen aiki, duk sun shiga ciki. Ko kuwa wannan kenan yana daga ciki mutum ya fahimci addini, Ya riƙe Alqur'ani, ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ba shi hikima. Hakan nan mutumin da idan yana karatu yana bin abu a hankali, yana bin abu a hankali, bayya gaggawa, shi ma an ba shi hikima. Wanda an ba shi dukiya yana bi a hankali, yana bi a hankali, yana tsarawa, shi ma an ba shi hikima. Wato hikima tana da faɗi, amma babbar hikima mutum ya san Allah da zai bautawa, ya san addinin da Allah ya shar'anta masa, to ka samu hikima ta asali. Allah ya ba mu ita. Allah ya ce man yu'tal hikima, duk wanda aka bashi hikima, faqad utiya khairan kathira, da hakika an bashi alkhairai masu yawa. Duk wanda aka bashi ilimin addini, ilimi mai amfani, ya san Allah, ya san sunna, ya san, ai an bashi alkhairi. A rayuwarka kasancewa kai halitta ne na Allah, kana da farko kana da ƙarshe, kana aiki ne don sakamakon da kake jira a lahira. Wannan ba ƙaramar hikima ba ce. Amma mutum ya zamanto shi duniyar ya sani, ya zan yi in gina duniya, ya zan yi in kuɗance, ta halal ta haram, ta mai kyau ta mara kyau, ko yaya ma, wannan ba hikima ba ce. Domin kana kai kanka halaka ne, baka san yaushe mutuwa za ta zo maka ba. Shine Allah madaukake ya ce wa yutal hikmata faqad utiya khairan katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba kowa ne zai wa'astu ba, ba kowa ne zai gane ba, sai ma abota hankula masu tunani. Allah ya sa muna daga ciki.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Na'am.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allahu jallar qudratu ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk wani abin da aka ciyar, wato kuka ciyar daga ciyarwa, ma shartiyya ne. Duk wani abin da kuka ciyar min nafaqatin, daga abin ciyarwa, ko min kankantansa ko min yawansa, fa inna Allah ya'lamu, to Allah yana sane da shi. To kaga akwai karantarwa babba a nan. Duk abin da zaka ba da sadaka Allah yana sane da shi. Ka ji girman Allah ɗin lokacin da zaka ba da wannan abin. Kankantansa ba laifi ba ne, amma ya zama daga mai kyawu, kuma ya zama don Allah ɗin ne zaka bayar. Abin kunya ne ka ɗauki abu ka bayar, Allah yana sane, yana jin ka, yana ganin ka, kuma ka ce ba don shi kake bayarwa ba, don wani. Ya baka ne don ka bayar domin sa, amma ka zo kana bayar don wani, wani da ba shi ne ya baka ba, ba shi ne zai baka lada ba. Shi ne Allah madaukaki yake cewa duk wani abin da kuka ciyar daga nafaka fa inna Allah ya'lamu, to Allah maɗaukaki yana sane da wannan abin da kuka ciyar, komin yawansa komin kankantansa. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, ko aw nazartum min nadri, na'am, aw nazartum, ko kuma kuka yi bagance, min nadrin, daga bakance, wato kun yi wa Allah alƙawari. An-nadru shine mutum yayi wa Allah alƙawari, ya wajibta wa kansa abin da ba wajibi ba ne, shine an-nadhr. Mutum ya ce in Allah ya bani amfanin gona na samu buhu 10, wallahi sai na yi sadakan 5. To kaga a 10 shari'a ta ce maka ɗaya ne, to za ka yi sadakan 5 bayan ka cire hakkin Allah ɗin, don wannan kai ka ɗora wa kanka. Ko kuwa in na samu lafiya zan yi aikin hajji, in na yi kaza zan baka kaza. Wani ka sa shi ya je nema maka aure, ka je ka ce ina son ta da aure, in ta yadda zan baka 100,000. Na yi wa Allah alkawari zan baka 100,000. To shikenan aka je aka yadda da kai, to wannan alkawari dole ka cika. Nadhr, an-nadhr wato shine duk wani bakance da mutum yayi zai yi wa Allah. To idan mutum ya cimma burinsa din, to lalle ne cika wannan bakancen. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu nazar cikin saba ma Allah, nazar cikin aikin biyayya. Duk wani abu biyayya ne, to in ka ce ba za ka yi ba, to ka warware rantsuwan naka ka zo ka yi. Amma in sabon Allah ne, to kada ka yi. Ka ce ka yi wa Allah alkawari nan gaba duk lokacin da abu kaza ya faru za ka yi kaza.
Wannan kazan da zai faru din in alkhairi ne to babu komai, amma in sharri ne, kamar ka ce ka yi alkawari wa Allah ba za ka yi wa wani magana ba, duk ran da ka yi masa magana za ka yi kaza na sadaka ko kaza na azumi. To magana da shi shine alkhairi ko rashin maganan ne? Maganan ne. To ka yi alkafara na wannan nazar din, ka zo ka yi masa magana. Amma ka ce ka yi alkawari nan gaba ba za ka sake yin sata ba, in ka yi sata za ka yi kaza na sadaka ma Allah. To sai ka tashi za ka yi satan ne? A'a, kar ka yi satan, ka bar alkawarin ya zauna, kar ka warware, kar ka yi kafara. An gane? Saboda haka in mutum ya yi wa Allah alkawari, ashe yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hani na mutum ya yi wa Allah alkawari, in Allah ya min kaza zan yi kaza, in Allah ya min kaza zan yi kaza. Annabi ya hana. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anin nazar wa qala innahu la ya'ti bi khair wa innama yastakhraju bihi min al-bakhil. Da wannan nazar din daga ana cire abu daga marowaci. Don in kayo ce zan yi wa Allah kaza ɗin nan, dole ne sai kayi, in baka yi ba kamar farilla ne za a kama ka. Ko misali mutum ya ce in Allah ya bani kaza zan yi azumi uku, da Allah ya bashi bai yi azumin ba sai ya mutu, wajibi ne magadan su rama wannan azumi. To me na kai wa Allah alkawari? Allah baya bukatan kayanka, kai bawansa ne, kawai ka ce Allah ya bani shikenan ka zauna. Amma in Allah ya min kaza, in na yi kaza, wannan duka ba daidai ba ne. Allah ya ce to duk wanda kuka yi dai, Allah ya ce fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sare da shi. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, babu masu taimako ga waɗanda suke azzalimai, waɗanda suke wato suke hanin abin da Allah ya wajabta musu su bayar, ko kuma suna aikata abin da Allah ya hana su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu nazar cikin sabon Allah, sannan kuma ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'asiyahu fala ya'asihi. Duk wanda ya bakance zai bi Allah to ya bi shi, amma wanda ya don ya saba wa Allah kar ya saba ma Allah. Sai Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi, idan kuka bayyana sadakan ku da kuke yi fa ni'mahi, to madalla da ita wannan sadaka da kuka yi. Idan zaka yi ka bayyana ta madalla. Wa in tukhfuha, amma da a ce za ku ɓoye ta, wa tutuha alfuqara, ku baiwa waɗanda suke fakirai mabukata, fa huwa khairun lakum, amma shi fi alkhairi. Ammatu ko kuma in ce jumhurul mufassirin sun tafi akan cewa in tubdu sadaqa ɗin nan sadaka tatawwu'i ake nufi, ba sadaka ta farilla ba, domin farilla ana so man mutum ya bayyana. Na'am. Ibn Abbas yake cewa ja'ala sirra fi tatawwu'i yafdulu alaniyataha 70 dhi'fan, ya ce sadakan ɓoye yafi na bayyane har sau 70, amma na nafilan fa. Wa in tukhbuduha, idan kuka bayyana wannan sadakar, wa tutuha alfuqara, kuka baiwa fakirai mabukata. Na'am. Wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara, na'am, idan kuka ɓoye ta kuka baiwa fakirai mabukata, fa huwa khairun lakum, shi yafi muku alkhairi. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma Allah maɗaukaki zai kankare muku daga zunubanku, ma'ana min sayyi'atikum, min ɗin na aili tab'idi ne kenan. Wani sashi na zunubanku za a kankare muku a dalilin sadaka, wani sashi kuma sai kun tuba. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah maɗaukaki shi khabir ne, ma'ana masani ne bisa abin da kuke aikatawa duka. Duk abin da muke aikatawa Allah yana sane da boyayyunsa kamar yadda ya san bayyanannunsa. Allah muke roƙa ya dace da mu ga dukan alkhairi, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.